Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na ji muryar wata mace, Allah ya sa ita ce.
Wa nake gani haka kamar Malam Idi?
Ke? Malam Idi kuma za ki ce? Ni kuma mahaifinki ne ki faɗo kalmar sunana ba tare ki rinsuna ba a matsayina na mahaifinki?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Baba. Salamu alaikum. Baba, barka dai. Baba, na ganka a nan gidan da yake na wannan, amma baba, lafiya? Baba, kai haƙuri.
Ba kuma.
Insha Allah yanzu za ta shirya sai ta zo ta wuce. Safiya.
Bari in ɗauko mayafina da kayana.
Na gode. Allah ya sa.
Idan ya gama ka ce mishi ya samu wucewa.
Ki haƙuri ki fito nan Allah ki. Nan baba.
Ba abin da zan ce sai dai in ce ma Allah ya maka albarka. Allah kuma ya saka ma da alheri. Kuma kamar yadda kai magana cewar kai ma kana so ka kula cikin wannan abu.
Na'am.
Kai ma din Allah ya kawo ya agajin da zai zama cewa ka kauce wannan abu. Allah kuma ya zaɓa maka mata ta gari.
Amin baba.
Na gode, na gode. Kuma ina fatan in ka ci gaba da yi mata wa'azi. In Allah ya taimaka sai ga hankalinta ya dawo din.
Insha Allah. Insha Allah baba.
Ta taho.
Zan iya ƙoƙari na ga cewa ta gane gaskiya da izinin Allah.
Allah ya yarda.
Kuma Allah ya zuciyarka a ci gaba da yi mata addu'a baba.
Amma da na gode.
Ina so ki gane wani abu. Sa rana fa ba shi ba ne aure. Ke ba kalan matan talaka bace. Ana zuwa a tara jama'a ma ga shaidu.
Damuna matuƙar gaske. Ita wannan baiwa Allah mun yi magana da na so in aure ta. To amma duk da cewa tana da 'ya'ya har guda uku fa.
Uku?
Guda uku, amma fa duk a wajen aure. Amma duk da haka na kaddara ma raina cewa zan aure ta. Dan na gaji da zama a cikin wannan yanayin da nake zaune na zama ba tare da aure ba. Amma sai dai ita ta kawo waɗansu irin ƙa'idoji da suna da matuƙar wahala. Domin bayan da za a yi ta bar ni ko nan gaba wataƙila zan iso in ƙara aure kai wata mata kula ni tashin hankali ne. A yanzu haka sai ita kaɗai a yanzu haka wannan zaman da muke.
Sai ita kaɗai?
To ni kuma gaskiya na ga mutum ba zai taɓa zama cikin rayuwa haka ba. Aƙalla yanzu mutum ya gane ina rayuwa ta dosa.
Haka ne.
Shin ban sani ba ko kina tunanin yin aure?
Eh, zan iya yi mana.
Munafikin Allah.
Wai ɗan tattauna muke.
Kai rufe min baki. Kai dama maci amana ne? Kai munafiki ne.
A'a, magana muke.
Kaga, dakata. Tsabaccin amana ka shigo har gefe na, ni ka riga ka san sanin kanka ne. Ba na haɗa rami da wani. Wallahi tallahi yau sai na kona gida.
Ni wallahi ba abin da na ce masa.
Kin ga, tsaya. Bangare na kika shigo?
A tsaya.
Kai!
Wallahi ba abin da na ce masa.
Wallahi.
Ka gaya mata ni ban ce masa.
Yau sai na ɓaɓɓalla ki.
Babu ruwanta wannan abu tsakanina ne da ke.
Wallahi ba abin da na ce.
Kaga, mijin nawa ba kya ramin kanki?
Ni wallahi ba abin da na ce masa. Ka gaya mata ni ba abin.
Ya
Ina zuwa kanka tukunna. Ina zuwa kanka.
Ka gaya mata ni ba abin da na ce
Yau sai na
babu
masa.
ɓaɓɓalla ki.
ruwanta a cikin wannan magana, ni nake mata wannan magana da nake miki.
Wallahi. Kaga, ni yau rana ce ta biyu da zan fara kisa. Na yi kisa a baya.
Ai
Yau shine za a kwatanta shi na biyu. Sai na kai dan munafurci kara.
ni fa na gaji da wannan zaman da nake tare da maranki. Na gaji.
Haka kace? Haka kace?
Amma
Haka kace? Haka yi.
Gaskiya ni gaba ɗaya kwana biyu na rasa menene yake kuma ban san me yake damun ki. Bai kamata a ce kina irin wasu abubuwa. Ina son ki sani cewa ba wata na bari na dawo gare ki. Domin me? Domin ina ganin cewa mu'amala ta da ke ita ce kwanciyar hankali. To amma ni ga baki ɗaya kwana biyu na rasa ina kika sa gaba kuma ina kika dosa. Ban san yadda kike so in yi da rayuwa. Ya kamata ki duba, ki taimaka min, ki tausaya min.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in gani. Kin san tunda ba yarinya bace ba, za a barta ta duba ta ga wanda take so. Duk abin da ta ce tana so, insha Allah zan yi mata.
To yanzu dai abin da za ke kina son sa? A'a, to shi ke.
Ba zan dawo ba ai.
Eh?
Na tabbata zan dawo. Tafiya zan yi.
Ba ban ga dariya fuskar.
Ina nufin na gaji da zaman da nake har tsawon wannan lokaci. Na yi na yi da ke ni aure, kin ce a'a ba haka ba. Saboda haka ni yanzu na yanke hukunci, gaskiya zan tafi.
Aminu S. Bono, abin da za ka min kenan?
To ni na yanke shawara ne saboda zan auri Zainab.
Sanda kowa ya guje ka na taimake ka, na zauna da kai. Yanzu cin mutuncin da zaka zo ka min kenan, Aminu S. Bono? Abin da zaka min kenan, Aminu S. Bono, wata ta zo ta canza maka ra'ayi? Kai da gaske kake?
Kin yi nisa, da gaske nake.
Na shiga uku.
Saboda haka ni yanzu zan yi gaba. Idan kin shirya ina jiran ki.
Na shiga uku, tsaya ka ji.
Allah ya sada mu da alheri.
Dan Allah ka tsaya ka ji. Dan Allah, haba S. Bono, kar ka min haka. Ina son ka fa. Yanzu shikenan daga taimako wannan yar akuyar yar kaji ta zo ta shiga hurumina ta canza maka tunani, me ka rasa a gurina?
Ba abin da na rasa, amma maganar ɗaya ce. Ya kamata mu nemo wa kanmu kyakkyawan ƙarshe. Ina kuma auren nan auren nan shine kyakkyawan ƙarshen mu.
Gashi muna yi.
Don haka ni kamar da na ce akwai dama. Duk sanda kika shirya ina miki maraba. Allah ya sada mu da alheri.
S. Bono.
Shekaru da dama.
Allah sarki.
Wallahi wannan fa shi ne abin da ya faru.
Sannu.
To lalle akwai matsala daga yadda ka amsa masa ma. Wannan mahaifinka ne, idan mahaifinka ina ma magana, kai baka daga murya, ƙasa ƙasa kake yi. Ka so kake Allah ya fushi da kai? Eh? Allah ce ku bi iyayenku, ku bi Allah, ku bi manzanninsa, sannan ku bi iyayenku. Ka kuma ku ce musu ufa suna magana.
Yanzu malam Gamban tambaye ka.
Eh.
Da izo yanzu ya gada ka.
A ni gaisuwa ba matsala ba ce.
Ya gaishe ka, ai ya kamata shi ya gaishe ka.
A ita gaisuwa tarbiyya ce. In an koya mutum gaisuwa dole, in ba a koya ba ba lallai ne ba.
A to ni ne yanzu ban koya ba din ba.
A'a, shikenan.
A
Shikenan.
kai ma tambaye ka tukuna. Kai sallah?
Eh?
Na yi, na yi.
Ka ga abin da ke gaya mun ko? Ka ga abin da ke mun ko?
Kai me kake cewa ne?
Tun da babata ta mutu a gidan nan, tun da babata ta mutu a gidan nan.
A a a a.
Ka ga abin da ke gaya ma ko? Ka ga abin da ke gaya ma da yaron nan ko?
A likita, in dai haka kuke da shi to zai raina ka.
To haka yake mun.
In dai kana sa masa hannu a jiki zai raina ka. Yanzu nan wata ran in ka kai ma hannu da juyuwa zai wallahi kai ma kai kawo ma.
Wani yara?
To nawa aka yi?
Ba sai in karya shashe shi a nan gurin ba.
A yara nawa ake kamun sun duki wani su da babansa yi.
A yara.
Allah kuwa. To yaran yanzu da ba imani gare su ba, kai dai irin wannan duk abin da yaro yake so ka riƙa bashi. Wataƙila matsalar daga nan ne ake samun yara.
Kamar ya da abu haba malam Gambo.
To, wai me yake so ya ci?
Duk abin da yaro yake so a bashi.
Sannu. To shi mahaifin naka ina ne ya takamaimai wace sana'a yake yi?
Babana likita ne. Likita ne shi.
To in Allah ya yarda ba abin da zai same ka, sai na mai da kai har garin ku. Amma abin da nake so da kai, taimakon da zaka man ɗaya ne. Ka gaya min sunan unguwar da sunan garin naku da unguwarku.
Na gode. Ba na so na mutu a wannan halin da nake ciki. Na gode. Ba na so na mutu a wannan halin da nake ciki na bariki. Zan ji daɗi Na gode.
Sannu fa.
Na gode.
Kai ikon Allah.
Na gode.
Allah sarki.
Zainab, me ya faru da ke haka? Menene damuwarki? Na rasa gane inda kika sa gaba kwata-kwata al'amuranki sun koma sun canja. Kin zama wata iri. Hmm? Tun da na dawo cikin garin nan gaba ɗaya motar ɗinki ya canja. Ba ki da nishaɗi, ba farin ciki, babu irin walwalar da na san kina da ita tun da kafin na bar garin nan. Amma kin bi kin canja. Zainab, wani ganganci ne? Garin yaya ta. Ki yi min magana mana ne? Ki samu ko kansa biyu ce zuwa uku ki faɗa min ko zan samu sanyi a cikin zuciyata. Ba za ki magana ba kenan? To ta yaya zan iya gane damuwar ki Zainab ne? Gaskiya ga yana bai da mutunci. Gaskiya dai mama abin ni na rasa gane menene yake faruwa. Zainab ba fara a fuskarta, ba nishaɗi, ba walwala, babu wani abu da zai iya nuna ma cewa tana cikin farin ciki. Kusan abin ne ya fara bani tsoro.
Umar, Zainab ɗin nan ba wai Zainab ɗin da ka sani ba ce. Sunanta yanzu Abu. Domin halin da Zainab take ciki, babu abin da zan ce wa Ali domin ya cuce ni, ya cuci Zainab. Duk halin da kaga Zainab ta shiga, Ali ne ya sa ta a ciki. Da haka ina so ka taimake ni, ka taimaki Zainab.
Gaskiya ne. Dama tun farko ni wannan abin bai kwanta min a rai ba. Kawai dai idan kan a ce na so kaina ne. Ban taɓa mai kallon mutumin arziki ba a duniya. Kuma ya cuce ta. Allah ba zai bar shi ba.
Insha Allah.
Ni kuma a ta ɓangare na insha Allah zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na yi duk abin da zan yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A amala, mun san da zuwa.
Na Hajiya. Ina wuni?
Sannu lafiya lau, ya gajiya?
Ina gajiya. Lafiya, assalamu alaikum.
Madalla.
Ina gajiya. Ya Zainab?
Lafiya ƙalau.
Ina ta kiranta tun da safe, na kasa samun ta a waya, shine na ce to bari in biyo sau.
Wallahi lafiyan ta ƙalau. Wannan bawan Allah shine ya taimake mu lokacin da Zainab ta tsinci kanta a wannan halin.
Wanda ake magana auren mu tare da ita.
Eh?
Ita Zainab ba?
Maganar me?
Hajiya, ba ki bashi labari ba?
A ka lissafa ko nawa ne abin da ka kashe da ɗawainiyar da kai ka kawo ko a rubuce ko a baki ka zo ka faɗa mata ko ni zan biya ka duk abin da ka kashe. Amma maganar aure akan kai za ka aure Zainab a daina ta a rufe ta, ni ne mijin Zainab domin ku gane na dawo. Ka daina magana.
Amin wa alaikum assalam.
Zainab, mun riga mun gama magana. Alaikum salam.
Amma daga suna.
A'a, Ali, lafiya lau, gajiya. Lafiya Ali. Me kuma ya kawo ka Ali?
Ba na abu ba ne da abu. Abubuwan da suka faru ne a baya Hajiya. Na san cewar abin da ne wa Zainabu na aikata kuskure kuma bai kamata abubuwan da ne mata ba Hajiya. Na san ni na ɓata Zainabu.
To, yanzu sai aka yaya Ali.
Kuma shi ne Hajiya, dama na zo ne kuma in gyara kuskuren da ne a baya. Na zo ne Hajiya, ko magana aure ce ni a taimaka.
Eh?
Ina ƙaunar Zainabu.
Dan Allah dan Annabi Ali ka yi haƙuri ka tafi. Ka riga ka cuce ni kuma ka cuci Zainabu. Yanzu kuma ka sake dawo ka ce kana so ka ga Zainabu, me za ka yi wa Zainabu?
Mutumin da ya ci mana mutunci sannan na je na same shi a kanta ya zazzage ni, ya ci mana mutunci da ni a kanta da na masa magana ta, yanzu haka iya dawowa ka ce wai kana so har ma magana aure.
Wannan magana.
Kai dai ba dan halak ba ne ba kuma dan gidan mutunci ba ne ba. Kai baka san mutunci ba. Inda mutunci yake ma baka dosa ba. In ban da rashin kunya da baka san ma menene kunya ba, ka shigo cikin rayuwar yarinya da soyayya. Kai.
Zainab, na san na cuce ki kuma na ɓata miki rayuwa. Na zalunce ki.
Ka tafi na ce.
Shi ba. Ka san mutanen ɓoye haka suke wa mutum.
Har abada ban tare baya jin magana. Muka zauna da yaron nan. Kaga dai gani tun abu da baya abin da aka yi ta gaya masa. Abin da aka yi ta gaya masa. Kaga ƙarshen sa. A kaga ƙarshen sa. Kaga abin da ya faru.
To idan har likitocin kun yi kun kasa kun ya gagare ku, ku ɗauko likitocin waje mana ko ƙwararru.
Duk wani gwaji da ka sani, duk wani gwaji da ka sani daga ni iya abin da na sani da har kama zuwa ga asibiti inda ƙwararrun likitoci suke aiki wayanda suke su iyayen gidana ne, ba abin da ba wani yaron nan an tabbatar ba. Huhunsa ne gaba ɗaya lalace.
Ina ga abin da ya kamata a yi, za mu masa rubutu dan bashi sha inda hali tashi, to kuma Allah dai tafi na tafiya dai, to Allahu alamu dai kuma wannan.
Malam Gambo kenan. Ni fa ni ne asibiti. Ka gani ko? Shikenan kullum to kullum tare kenan kullum. Ko?
Sannu.
To Allah ya sauke.
Ali, Ni ban taɓa ganin hatsabibin yaro irin ka ba. Sai ka ce mage mai kwanciyar ɗaukar rai. Na san Zainab tana son ka. Amma
Umma. Kuma duk wanda bai ji daɗin abin da na yi ba, ya yi haƙuri. Namiji shine sanadin lalacewar rayuwata. Namiji shine sanadin mutuwar mahaifina. Namiji shine sanadin ɗan da yake cikina na rasa shi. Don haka duk wanda ya ji haushin abin da na yi, ya yi haƙuri.